Alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. Kamar yadda aka gani ne a jaridun ƙasar nan da kuma na waje da gidajen talabijin na gida da kuma na zamani, wato social media, inda aka ce an yanke hukunci shari'an da ke gudana tsakanin Dr. Alhaji Mahadi Shehu da shugaban 'yan sandan Najeriya, wato Inspector General, wanda yake a ƙarshe dai mai shari'a Taiwo Taiwo an ba Mahadi ainihin gaskiya a wannan lamari, wanda yake kamar yadda na ce ne jaridun ƙasar nan ta ɗauki labarin nan, ko ina ka je maganganun da ake yi kenan. Ganin haka yasa Salinga TV muka ziyarci ofishin Mahadi da ke Tafawa Balewa da ke jihar Kaduna, inda za mu zanta da shi mu ji yaya yake ji a kan wannan shari'a da aka yanke, wanda daga bisani kuma aka umarci hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta ba shi diyya na miliyan 20. Bayan irin gwagwarmayar da aka yi, kowa ya gani yadda aka yi Mahadi, yadda za a kai shi kotu. Wani lokaci ma wayansu al'umma suna tunanin kila wannan ma zai kai ko ba zai kai ba da dai makamantansu. To amma ga shi a yanzu dai an yanke hukunci. Yanzu haka muna tare da Alhaji Mahadi Shehu. Alhaji Mahadi, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To kamar yadda na ambata ne, a ko ina ka je zaka ji ana batutuka na shari'a wanda ya gabata tsakaninka da ainihin hukumar 'yan sanda ta ainihin wannan ƙasa tamu Najeriya. Da ƙarshe dai an yanke hukunci inda aka baka gaskiya kuma aka umarci hukumar 'yan sanda su baka diya na miliyan 20. Yaya kake ganin wannan shari'a?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalma ta farko dai ita ce alhamdulillah.
Masha Allah.
Ta biyu, alhamdulillah. Ta uku, alhamdulillah, masha Allahu, la quwwata illa billah, alhamdulillah bi iznillah. Sakamakon wannan shari'a da ya bayyana 23 ga wata, ba ƙarfi na bane ba, ba wayo na bane ba, ba dabara ta bace ba, ba hikima ta bace ba, cikon alkawarin Allah ne. Don shi Allah in yi alkawari baya sabawa. Daga cikin alkawuran da Allah ya shi ne, kai bawana, ni na da halicce ka, na hana ma kaina zalunci, na haramta ma kaina zalunci. Sannan kai ma bawa da na halitta, na haramta maka zalunci, kuma na baka umarni ka yi faɗa da zalunci iya bakin gwargwadon abin da za ka iya. Ka yaƙi zalunci iya bakin ƙoƙarin da za ka iya. Ka ƙyamaci zalunci iya bakin ƙyama. Nema alkawari a wajen yaƙar zaluncin nan da faɗa zaluncin da ƙyamar zaluncin nan, duk abin da ya same ka zan kare ka, zan taimake ka, zan kawo maka ɗauki, kuma zan biya ka lada.
In ji Allah ke.
Haka Allah ya ce. Saboda ka wannan alkawari ne Allah ya kuma ni ya cika min wannan alkawarin. Faɗa nake da zalunci da cuta da ƙarya, amma IGP tsoho Adamu Muhammad Abubakar aka yi amfani da shi aka zalunce ni, aka ci mutunci na. Na je kotu, na ce ma kotu an ci mutunci na, an zalunce ni, ina bin kadin hakkina. Yau shekara 1 da wata 2 kenan ana wannan shari'a.
Tun February wancan.
Tun February wacce ta wuce. Muka je kotu, a shiga yau gobe su ƙi zuwa, a je jibi su ƙi zuwa, a ce sallami suke, har aka yi ƙarshe dai 23 ga wannan watan alƙali ya ce sun nuna rashin mutunci, sun yi rashin adalci, sun yi zalunci, sun wulaƙanta gwamnati. Saboda haka ya yanke hukuncin ba su da gaskiya, kuma ya bani diyya ta miliyan 20. Ni diyyar miliyan 20 ba ta dame abin da ya dame dai. Akwai saƙonni guda uku a cikin wannan yanke hukunci da aka yi.
Kamar da me da me?
Saƙon farko, kai wanda kake gudun a ci mutuncinka ko a wulaƙanta ka don kana faɗa da zalunci, ka koyi izina da darasi daga wannan abu.
Ɗaya kenan.
Allah zai wakilce ka, ya wakilci Mahadi. Na biyu, an taɓa tambayar Fir'auna, a wani mai mulki zamanin Fir'auna, wata daula, sai zo ce Fir'auna, na zo in koyi darasi daga wurinka, da Allah ya aka kaka zama gagara ba ɗau, ka zama gagari mai kan zama baka taɓuwa? Sai ya ce bari na aka yi.
In ji Fir'auna.
Allah, abin da Fir'auna suke ne, ya ce ai an banni ne. Shi yasa ba kuke cewa babu gagararre sai bararre? Na aka samu wani magana, babu gagararre Sai bararre.
sai bararre.
Mutanen Najeriya, wallahi in dai za ku sa ido a yi maku kama karya, a ci mutuncinku, a wulaƙanta ku, a saci dukiyarku, a yi maku sama da faɗi, a yi maku barazana, kuma ku yi shiru, sai kun yi biridi irin Fir'auna a ƙananan hukumomi, a jihohi, a tarayya. Ita wannan magana da ake yi ita ke tasiri. Shiru ɗin babban haɗari ne. Wannan shine darasi na biyu. Darasi na uku, Hausawa na cewa idan jirgin sama ya tafiya ta shekara 1000, kaga dai da ke tafiya da sauri.
Su ƙwarai kuwa.
Idan jirgin sama ya tafiya ta shekara 1000, wata rana idan aka yi haƙuri, inda jirgin saman nan ya isa, kunkuru ma zai isa.
In ka kamanta tafiyan kunkuru.
Eh, da jirgin sama.
Haka ne.
Me ma'ana shine shari'a na da wuya a Najeriya, amma ka daure, ka yi dauriya irin ta kunkuru, za ka isa inda jirgin sama ya isa. Wannan shi darasi na uku. Amma kuma saƙona shine Allah ya cika mani alkawari na, ya nuna mutane cewa baya barin zalunci, kuma wanda aka zalunta, kafin mu je can wajen Allah ran lahira, wanda aka zalunta na da damar ya bayyana ra'ayinsa game da zaluntarsa da aka yi. Ni ra'ayina shine da IGP Adamu wanda aka yi makore wulakanci, da duk wani wanda ya taka wata rawa, ko a bayyane ko a ɓoye, ko da ƙarfi ko da ilimi ko da dukiya, wajen cin zarafina da cin mutuncina da zalunta ta, tun da aka yi abin nan har yau kuma har zuwa tashin alkiyama, ga addu'ata.
To.
Ya Allah, duk wanda ya taka wata rawa wajen ganin wai a rufe mana baki in daina faɗan magana ta gaskiya ta zalunci ta cuta, rawan nan ko a bayyane ko a ɓoye, ko a waya ko a baka, ko a zuwa da kai, ko a cikin dare ko a cikin duhu, ko da dukiya ko da ƙarfi ko da ilimi, ya Allah, ko su wane ne, Allah ka fi ni sanin su, kuma ka fi ni sanin rawar da kowannensu ya taka da gudunmuwa da ya ba da. Ya Allah, wa'annan bayi naka, zalunta ta da suka yi da cin mutum suka yi, Allah ban yafe ba, ka bi mana hakkina, ka isa mana akan su. Ya Allah, ina roƙonka ka aiko masu da ibtila'i bayan ibtila'i, firgici bayan firgici, fargaba bayan fargaba, tsoro bayan tsoro, tashin hankali bayan tashin hankali, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, wahala bayan wahala, asara bayan asara, sannan kunci bayan kunci, gobara bayan gobara.
Bai yawa ba.
Ya Allah, ina roƙonka ka aiko masa da ciwo na hauka, da ciwo na hawan jini, da ciwo na ciwon siga, da ciwo na shanyewar jiki. Ya Allah, ka bebantar da su. Ya Allah, ka kurantar da su. Ya Allah, ka rogaza dukkan wani haɗin kai da fahimta da tsakaninsu. Ya Allah, ka yi masa kamo irin na Ƙaruna irin na Hamana irin na Fir'auna. Wannan addu'a, in Allah da matuƙa ina da rai, ina cikin ƙoshin lafiya, wallahi billahi ita ce addu'a ta jiddadan har zuwa tashin alkiyama.
Haji Mahdi, wani zai ce, mai kalma zai ce, Allah, Haji Mahdi, ai tunda har gaskiya ta nuna gaskiyanta, duniya kuma an wanke ka, ya kamata a ce ka yi haƙuri ka yafe musu.
A'a, ai zaɓi ne. Shi kan shi Allah ya idan aka zalunce ka, Ka yi addu'a. Ai shi yasa ake cewa ka guji addu'a wanda aka zalunta. Ni zalunta ta aka yi. Kana ne miliyan 20 da aka bani ita ce ta wanke zaluncin da aka yi mani? Ina nan akan wannan addu'ar, wallahi ba zan gushe ba, sai ma ƙara sarrafa ta da nake, ina ƙara mata kwaskwari ma, ina gyara ta. Ba ni yin wannan addu'ar fa sai na ɗauki tsawon lokaci ina ma Allah fada, ina masa kirari, ina kamba masa, ina ɗaukaka sa, sannan in biyo da wannan addu'ar. Kuma ba zan fasa ba, kuma insha Allahu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, duk sai ka ga da al'amari zai koma. In dai mutum ya san ya taka rawa wajen abin da aka yi mani, to ya shirya, wallahi wannan addu'a sai ta yi tasiri a kansa, ko ba daɗe ko ba jima. Ba na fata ko so nake kowa ya tsawon rai a cikinsu sai wannan addu'a ta rutsa da shi.
Allah shi kyauta. A ɗazu ka yi bayani cewa wannan misali ne ga dokacin 'yan Najeriya domin su jajirce, su daure, kuma su cije gurin ainihin bin haƙƙinsu in dai suna da gaskiya, kamar yadda ya faru da kai. Wani ai mai kallon mu zai iya cewa, to Alhaji Mahdi, kila kai kana da abin hannunka, ni yanzu an kama ni an tsare ni, wa zai ciyar da iyalina, wa zai kula da su? Kai ko koda bayan baka, kila kana da yanda iyalinka za su ji daɗi, yaranka za su iya zuwa makaranta, za su yi kaza, za su yi kaza da makamantansu.
Matsalar mutanenmu shine rauni na imani. Yaƙi aka ce za a tafi, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa bayani cewa za a ta yaƙi ranar kaza ga watan kaza. Duk mai taimako da mai gudunmuwa ya kawo, kowa ya kawo abin da zai kawo, kowa ya kawo. Saura kwanaki a tafi, Sayyidina Umar ya zo da nasa gudunmuwa, ya ce, "Ya Rasulullah, ga nawa." Ya ce, "Mi ka ban ma iyalinka?" Ya ce, "Na raba dukiya ta biyu, na kawo ɗaya fi na ba masa ɗaya." Ya ce yayi. Sai ga Sayyidina Umar ya Abubakar ya zo. Shi da ya zo sai ya zo da komi karkam ya kawo. Ya ce, "Mi ka ban ma iyalinka?" Ce, "Na bi masa Allah da manzansa." Wallahi bai yi wa Allah ya ce ka faɗa da abu kuma ka faɗa da shi kuma ya sa maka ido. Wannan faɗan wallahi ba naka ba ne, faɗa ne na Allah. Raunin zuciya gare mu, kuma ba mu iya abu ya dame mu mutum 500 ba su taru ɗaya. A'a, kowa abin na cinsa, kowa abin na damunsa. Jihar da ke da mutum miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan 10, a ce mutum ɗaya a dabe ku, in ban da munafinci tsakankanin mutane da kwaɗayi. Kwaɗayi ne da ƙasƙanci da jahilci da tsoro ke sa a ce mutum ɗaya ya rija mutum miliyan 10. Ƙarya ne, musamman akan zalunci. So magana bace ta ina da abin hannuna, a'a, magana ce ta na sai ma kaina, na amince, na yadda umarnin Allah nake bi, kuma Allah ya tsaya mani.
Ganin cewa yanzu alhamdulillah ka samu nasara a wannan shari'a, kusan guda biyu kenan duk kake samun shari'a.
Shari'a ta shidda kenan na samu nasara, ba guda biyu ba.
Da na da Ok, to haka ne.
Shidda in ka haɗa na Katsina. Ƙwarai da gaske.
To yanzu saura na Kano. Tunda Allah ya taimake ka duk kana samun nasara, kai na Kano ma ka ci kawai, ka ce kawai ka ma janye kawai a bar maganan mana kawai.
A'a. A'a. A'a, ai ba ni na kai ƙara Kano ba, can ma kai ni aka yi. Kuma ita magana ƙaran Kano ai ba a hasashen shari'a. Shari'a kamar mace ce mai ciki a lokacin da babu scanning, ba a san me za ta haifa ba. Muna nan muna jira Allah kai mu lafiya da zama, ya ba mu zama lafiya kuma mu lafiya. Komai ke da farko yana da ƙarshe.
Alhaji Mahdi, idan muka duba a Najeriya akwai ababe da suke faruwa. Bari mu dan bar ɓangaren ka yanzu mu koma ɓangaren Abba Kyari, wanda yake shi ma batu ne wanda yake ya shahara yanzu a duniya da inda ka je. Abba Kyari kowa riga ya san ƙoƙarin da yayi gurin kawo masu laifi da ainihin bayyana su. To sai gashi yanzu kuma dumo dumo ana zargin shi da wayansu abubuwa. A matsayin ka na Najeriya mai fashin baki a al'amuran yau da kullum, me zaka ce dangane da wannan kes na?
Maganganu uku da ke su gaba da Abba Kyari.
Na ɗaya.
Magana ta farko, duk inda aka yi rashin adalci sai an samu ba daɗi. Abba Kyarin nan, yan uwan shi yan sanda yanzu wanda suka ce kan tare, akwai wanda yake superintendent of police ne, ba laifi ba, ba wani abu ba, bai da ɗaurin gindi, bai da ubangida. An mai da Abba Kyari deputy commissioner of police, an kusa sa su shekara 15 tsakani. Wa'annan wa'anda suka shiga aikin ɗan sanda tare da Abba Kyari, wanda aka kima promotion, aka ta kai su gaba, aka riƙa ba Abba Kyari double double promotion, Allah ya isan su. Kamar irin ta wuce ba za ta yi tasiri wallahi.
To Aiki yake kuma an gani.
Ba gaskiya ba ne ba. Inda aiki yake da wannan bata bayyana ba, ba za ka zo kana aikin ƙwarai ba Allah tona maka asiri. Wallahi ba za ka yi ba. Sannan na biyu, a ƙasar nan ne ake celebrating criminal. An san mutum criminal ne, a zo ana haba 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 da shi. Sai irin wannan ta faru sai kowa ya janye.
Na uku, ai akwai Abba Kyari a mutane da yawa. Kai gwamna da ka ɗauki alkawari, ka rantse da Bible ko ka rantse da Ƙur'ani, za ka yi jagoranci bisa ga adalci da ihsani. Ka ɗaura gindi ana satar kuɗin jiha ka, tare da kai ake satar nan. Da kai kwamishinan lafiya da aka baka kuɗi ka sayi magunguna saboda marasa lafiya a jihar ka. Da kai kwamishinan ilimi da aka baka kuɗi ka bar makarantu a wulaƙance. Kwamishinan lafiya ka bar asibitoci a wulaƙance. Da kai kwamishinan ilimi da ka cinye kuɗin makaranta na yara da kuɗin scholarship. Da kai kwamishinan kaza, da kai kwamishinan kaza, da kai kwamishinan kaza, menene bambanci ku da Abba Kyari? Ba bambanci. Duk gwamnan da ya ɗaura gindi aka saci dukiya a gabansa da saninsa aka sata, shi ma ya sata. Da kwamishinan da ya saci kuɗi, da kastam wanda ke bakin airport ko wanda ke bakin seaport, wanda bayan ka shigo da kaya ka biya kuɗin da ya kamata ka biya, ya tursasa ka sai ka ba shi kuɗi, da ɗan sandan da ya tursasa ka ya anshi kuɗi kafin ya baka beli, sai duk Abba Kyari, jinin Abba Kyari ne. Rayuwa ce irin ta Abba Kyari, rayuwa ta zalunci, ta ƙarya, ta cin amana. Daga ƙarshe irin wannan abin ke biyowa baya. Idan da Allah ya san mutane ba tasiri akan Abba Kyari ba, da sai a zo ta na ƙarshen ta ai kuskure ya zama IG na 'yan sanda. In ya zama IG kuma na 'yan sanda, sai illa masha Allah. To wannan da ke da kai da ku masu kallo na, bambancin ku da Abba Kyari shine ku koyi darasi daga wajen Abba Kyari, ku daina al'amarin da ya kawo Abba Kyari wajen jin kunya, al'amarin cin mutuncin mutane ba akan haƙƙi ba, cin haƙƙin mutane ba akan haƙƙi ba, ƙarya akan aiki.
To amma Alhaji Mahadi, a bayyanance kuma a zahirance fa an nuna irin ƙoƙarin da yake wurin bayyana ta'addanci na miyagun ayyuka. Kuma ga shi mu ga
Alhaji, akwai fa zargin da ake yi na duk wa'anda yake kama, idan ya kama ka da dukiya da yawa, ƙarasa kai yake ɗauki kuɗin nan. Zargin nan ga ko ina an buga a jaridu. Wani ma lawaya ya zo ya yi bayanin irin bala'in da Abba Kyari ya ma client ɗin shi, ya faɗi sunan lauyan da sunan shi client ɗin shi da abin da aka riƙa sa hannun wannan client ɗin. Kuma ai zahiri da mutane ke kalla ba lalle ba ne ya zama shine gaskiyar al'amari. Wani mutum ya zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, bayan ya gama sallah, ai sallah ba a zahiri ake yin ta ba, ya sallah a zahiri, ya ce mai je ka sake sallah, sallah ka bate ba. Ai ba a cikin zuciya aka yi sallah ba, a zahiri aka yi ta. Saboda haka dubun Abba Kyari sai ta cika kamar yadda dubun wasu da yawa za ta cika. Ai akwai irin su Abba Kyarin a cikin sojoji, a cikin 'yan sanda, a cikin mutane daban-daban, akwai cikin manoma, akwai cikin masu tura baro, akwai cikin malaman makaranta, akwai cikin 'yan jaridu, akwai cikin 'yan kasuwa, duk akwai su. Akwai su a cikin manyan-manyan 'yan boko, akwai su a cikin ƙauyawa masu hali da ɗabi'a wadda ta mafi ta Abba Kyari muni. Kowa ya jira.
Allah shi kyauta. A idan muka duba yanzu a Najeriya, muna da arzikin man fetur ƙwarai da gaske, a lissafi kusan ma Najeriya ce ta biyar da makamantansu. To amma aka wayi gari yanzu haka din ka bi gidajen mai zaka ga wayansu ma a rufe ne, babu inda akwai mai din zaka ga layi kusan kilomita 3, layin mota ne da makamantansu. Kuma ga shi babban ministan mai shugaban ƙasa ne na ainihin ƙasar da ake da albarkacin mai ɗin, wato a nan Najeriya kenan. To kuma sai bayanai suka bayyana cewa an shigo da gurɓataccen mai a wannan ƙasa tamu, wanda yake abu ne wanda yake ya ɗore ma talakan Najeriya kai. Ban sani ba me ka hararo a matsayinka na mai fashin baki a kan al'amuran yau da kullum.
Mantuwa gare ku, ai ba yau aka fara shigo da gurbata. Ka manta lokacin Jonathan an shigo da gurbataccen mai, lokacin Obasanjo ma an shigo da shi, kuma waɗanda suka shigo da shi a wancan lokacin nan sai mutane ne, same cycle ne, reni ne. Saboda in baccin renin shugabanci, wallahi ƙarya kake yi. In ka san doka za ta yi aiki a kanka, ƙarya kake ka kalli ƙasa irin Najeriya da mutane fiye da miliyan 250, wai ka je ka shigo da mai na banza na ƙarya, don ka san me? Ba abin da za a yi maka. Yanzu misali, kamfanin nan huɗu suka shigo da man nan. Daga cikin kamfanin nan duk an san su, akwai na kalan Bola Tinubu, akwai na Duke, akwai sauran mutane guda biyu. An san su, su ne riƙe da jijiyoyin wuyan 'yan Najeriya game da mai.
Tsawon lokaci su suka shigo da man nan, sun fi ƙarfin doka ne? In za ka shigo ga da mai aina, sai an baka ta cewa mai kaza, iri kaza, adadi kaza. Idan ka shigo da man nan, ai ba ta iska za ka shigo da shi ba. Za ka shigo da shi ne ta tashar jirgin ruwa. A tashar jirgin wannan akwai jami'ai daban-daban waɗanda su tantance cewa man nan ya yi daidai da man da aka ce ka shigo da shi. Akwai lab da ake ɗiban man nan a je a yi testing, akwai jami'an custom, akwai ba wanda babu. Tambaya ta farko shine, duk ina wa'annan jami'an gwamnati lokacin da aka shigo da man nan? Sun yi bacci ne ko dala ta yi amfani?
Wannan shi ne tambayar da
Shi ne tambaya ta farko. Suna ina har man nan ya baro Lagos, ya baro Warri, ya baro Port Harcourt, ya shigo gidajen mai ko ina a cikin Najeriya? Motocin da suka buga ba su da iyaka, wa'anda aka lalata mota. Wani shi ne ƙarshen hawan mota shi, har abada bai ƙara hawan mota. Amma ga yana an sanya ido. Kalaman ma da ake amfani da shi, zaɓen kalaman da ake yi, insha Allah ba za mu basu su tafi haka nan ba. Insha Allah doka za ta yi sasi akan su. Wa'annan mutanen fa kamata ya yi zuwa yau an je an kai su garuruwansu, an ɗaure su, an harbe su, don abin da suka yi cin amanar ƙasa ne, ha'inci ne, zamba ce, cin amana ce. Amma da yake Najeriya ƙasar mu ta gado, ba abin da ba za ka yi ba ka sha da shi. Eh, sai dai maka ɗaurin gindi. Duk abin da ka ƙasar nan za ka iya yi ka tafi scot free, musamman in kana da ɗaurin gindi. Wannan ɗaurin gindi ne muraran. To kuma a irin wannan ne ake so kuma a ce talaka ya yi biyayya, talaka ya bi doka, talaka ya saci akuya a ɗaure shekara 6, wani ya shigo da gurɓataccen mai bayan an bashi biliyoyin kuɗi. Wai abin mamaki man Salisu, wannan man da aka shigo da shi mara kyau, wai gurɓata area da ya wanke shi da za a yi, za a kashe dala biliyan 200 za a ba da, za a ba wasu kamfanoni wajen wanke wannan gurɓataccen man.
Wannan bai nuna kila kamar shiryawa ma aka yi don a kashe kuɗin 'yan Najeriya ko da
To in ma dai shiri ne, in ma ba shiri ba ne ba, in ma maƙarƙashiya ce, in ma maƙarƙashiya ba ce ba, duk dai ana yi ne don a tara mi abin duniya, kuɗi. To Allah ma shaida yi da kansa a Alƙur'ani, ya ce lalle Ƙaruna mai kuɗi ne. Allah fa wanda shi ya halicci arziki a Amerika sai ya ba da shaida cewa lalle Ƙaruna mai kuɗi ne. Shi yasa masu magana ke cewa duk kuɗinka ba za ka kuɗin Ƙaruna ba. To duk tarawa ka kai mai zalunta 'yan Najeriya, ka saci kuɗinsu, mai shigo da gurɓataccen mai, mai sata kuɗi a ofis, mai tara hanya ya bige, mai cin kuɗin magani da kuɗin makaranta da kuɗin tsaro, dan Allah ya gaggawa a tara. Ba ka tara kuɗin Ƙaruna, kun ba ka mayin shekarun Ƙaruna, shekarun ka taƙaidaddigu ne. Wallahi ku tara, ba ku taɓa jin an kai Ƙaruna da ko kuma a cikin kabarinsa ba. Babu wani mai kuɗin duniya da aka tarbewa da kuɗi. Ku tara kuɗin nan, ku sata, ku kwata, amma ƙarshe dai wannan tsagar, in ma ka yi sa'a ka mutu an gagawarka, in ka yi sa'a kenan. Wanda ya ƙone ma ko gawar ba a gani bari a ga kabarin. Ku tara wannan ɗan wurin kabarin da kaɗai za a sa ku. In an sa ku kuma, daga ku sai aikinku. Da ma ƙarshen magana kenan da sauƙi. Za a tashi ran lahira, akwai ranar sakamako, za a haɗu. Wallahi billahi za ka zo da dukiyar nan. Idan kana aiki a ƙaramar hukuma, ka saci kuɗin ƙaramar hukuma, ran lahira duk wanda ke ƙaramar hukumar nan a lokacin da kai sata nan mai rai, wallahi sai ya tashi da neman hakkin a kanka. In ka saci kuɗin jiha kwabo, ranar sakamako duk wanda ke jihar nan a raye a lokacin da kai mulkin ka saci kuɗin nan, wallahi sai mutanen jihar nan gaba ɗaya sun tashi suna neman hakkinsu a kanka. In ka saci kuɗin federal government, sai 'yan Najeriya sun tashi gaba ɗaya suna neman hakkinsu. A wannan ranar kuma baka je da naira ba, baka je da dala ba, baka je da euro ba, baka je da pounds ba, baka je da gidaje ba, babu motoci, ba tsimi, ba dubara, ba wayo, sai dai ayyukanka su cece ka. Ban san irin ayyuka da za ka yi ba na sallah ko azumi ko istighfari wanda za ka tara lafiyar haka iya biyan diya 'yan Najeriya miliyan 130 bu ka zalunta Har ya rije maka shiga aljanna.
Lokacin ma
Ko kuma na jiha ko na ƙaramar hukuma.
A ɗan maganganu cece kuce sun fito a bakin wasu al'umma. To kasancewa an san kai ɗan kasuwa ne, wai sai suka ƙaryata abin da zan faɗa yanzu. Wasu kuma suka ce a yana iya yiwuwa haka, cewa ƙila wa'yansu ne suka ɗauki nauyinka suka biya ka domin ka yi wannan bidiyo, irin ka nuna ma al'umma rashin cancantar shi wannan mutumi wanda ba za a ji mutuwan sarki a baki na ba. Kai da ka ambata, kai da kai bidiyon, za mu so ka ɗan ƙara mana fashin baki dangane da abubuwan da ka ce, domin wai suna ganin kamar an ɗauki nauyin.
Ni abin da ke bani mamaki, wai mutane ba su da ra'ayi sai ra'ayi na kuɗi.
To wannan shine za ta
Ni fa ina da ra'ayi. A shekaru na ya kamata a ce ina da ra'ayi, kuma ina da mahanga, kuma ina da sikeli. Ni sikeli ne amfani da shi da mahanga. Kuma it's simple, cewa ne Bola Tinubu ya fito ya ce yana neman shugaban ƙasa, amma ya bar baya da ƙura. Ya kamata ya ansa tambayoyin nan in yana son mutane su gane cewa gaskiya ne. Tambaya ta farko ita ce, muna son mu san asalinsa, saboda Yarabawa ma 'yan uwansa sun kasa ba da takamaiman ina ne asalinsa. Muna son mu san wane ne babansa, wace ce mahaifiyarsa.
Ina ya
Tambaya to ko a'a, tambaya kenan ta asali. Ta biyu, ya ce ya yi karatu. To in kai karatu dai makarantar ba kai kaɗai je makaranta ba. Cewa muka yi mun yi da ya yi karatu ko a Oyo ko a Osun ko a Ogun ko ina yi, amma ya gaya mana sunan makarantar da yi. Sannan makarantar ma ya gaya mana a lokacin da yake makaranta wane ne headmastansa, sannan su wane ne 'yan ajinsu ko da ba su da rai. In ce ya yi secondary school, ya gaya mana wace secondary school ya yi a Najeriya, sannan wane ne principal ɗinsa a yayin da yake ɗan makaranta, sannan da suwa da su wane ne 'yan ajinsu. Misali, lokacin da aka fara cewa ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka fara cewa daƙiƙi ne, bai ci jarawa ba ta sakandare, bai je makaranta ba. Wasu aka ce ai ƙarya ma yake, wannan NDA bai je ba. Aka ga abin da aka yi simple, sai 'yan ajinsu waɗanda suka yi makaranta a Katsina tare suka je har villa kai mashi ziyara. 'Yan jarida suka ba labarin cewa ga 'yan ajin su Janar Muhammadu Buhari da suka yi makaranta shi form 1 zuwa form 5 har zuwa middle school. Wannan ya wanke shi, bai wanke shi ba?
Ya wanke.
Ya wanke shi. Aka ce to ai da kiki ne bai ci jarabawa ba. Aka ce aka ɗauko jarabawa shi ta GCE aka buga, ya ci jarabawa. Aka ce ai ko a aikin soja ma da kiki ne daftar ake masa. Sai aka ce inda ya karatu a America, aka ɗauko report ɗin shi, aka ce fitar soja ne. Shi yasa muke cewa to kai ma Bola Tinubu, tun da shugaban ƙasa kake nema, ka gaya mana wace firamare kai, su wane ne 'yan ajin ku a firamare ko da sun mutu.
Amma Jimadi ba shi.
Wannan secondary sai kai, ka gane, wace university kai? Akwai tambayoyi da yawa. Sannan ake cewa Bola Tinubu, duk da bamu san asalin ka ba, bamu san mahaifiyarka da mahaifinka ba dai, amma dai babu labarin an mutu an ban maka dukiya. Kafin kai gwamnan Lagos ba a san ka a matsayin mai dukiya ba. Ina ka samu kuɗi? Wannan fa tambayoyin daga ran da ka ce kana son shugabancin ƙasa ko ƙaramar hukuma ne, kamar ka kawo fayil ɗinka ne ka ce mutane ga fayil ɗina na sirri, ku bincika. Idan ba irin wannan binciken shi ne kuke zuwa ku nemo ɗan fir'auna fir'auna ku bashi gwamna.
Kuma matsayin ka ɗan Najeriya kana
Ɗan Hamana Hamana ku bashi sanata. Ɗan ƙaruna ƙaruna ku bashi memba. Ku yi ta fama sai ta cin mutuncin ku saboda bi ba ku tambaya, ba ku bincike. Binciken nan kuma musulunci ya da ka bincika wane ne ke so shugabance ka, idan yana da alamomin adalci da kuma sikeli na gaskiya ka bashi. Amma haka nan sai mutum ya zo ya bar garinku, ya bar jihar su, ya bar local government din shekara 10, ya je ya samo kuɗi na yaƙi haram yaƙi halal, ya zo kawai kun gan shi da kuɗi, ya sai muku mota, ya sai muku mashin, kawai ku ɗauki mulki ku bashi, ya je zama muku alaƙaƙai kamar da muke fama da alaƙaƙai yanzu a cikin shugabanni.
Allah shi kyauta.
Amin.
Haji Mahdi, a ƙarshe menene saƙonka da kuma fatanka ga 'yan Najeriya?
Fata ta 'yan Najeriya shine idan dai da gaske kuke yi, akwai wahala ta rayuwa yanzu. In da gaske kuke 'yan Najeriya na kowace jiha, kowace ƙaramar hukuma, in da gaske kuke yi, Kuna cikin rayuwa ta kunci da damuwa. Inda gaske kuke cewa rashin kwanciya hankali da tashin hankali da sace-sacen mutane da kashe su, inda gaske kuke ya dame ku, inda gaske kuke yi rayuwarku tana shiga cikin wani kuncin hali, inda gaske kuke kuna ganin shugabannin da ke shugabancin ku yanzu da yawan su ba su muku adalci ba, ga lokaci nan ya zo, ga dama nan ta zo, zaɓe na karatuwa. Don girman Allah ku je ku sabanta katin ku na zaɓe. Wanda ke da katin zaɓe ya adana shi, wanda ya ɓace ya sabunta. Cikin minti 5 yanzu ka sabanta katin zaɓenka. Wanda ya ɓace ya nema, akwai sauran lokaci, ka je ka tabbata kana da katin ƙuri'a. Shine mataki na biyu. Na farko, mataki na biyu shine ka tabbata cewa da ₦10, da ₦500, da ₦1,000, da kwanan manja, garwar manja ko ta man gyaɗa ko shinkafa ko masara ba ta yi tasiri a wajen zaɓen wanda ka zaɓa ba. Ka tabbata cewa ƙabilancin addini ko na jinsi ba shi ya dame ka wajen zaɓa. Kana zaɓen shugaba ne wanda kake mai kyauta, zai maka adalci, zai riƙe maka amana. Wallahi idan ka sake kai amfani da ƙuri'arka, ka bari aka saye ka, ko ka bari aka yi ma daɗin baki aka ja ka kan al'amarin addini ko jinsi, ka sake ka zaɓi gurɓatacciya ko gurɓatacce, ka zaɓi ɗan ƙaramin Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, billahi azim in ka sake kai kuskure, kai Allah ya isa, kai za ta dawo ma. In kai tsinuwa, kai za ta dawo ma, saboda da saninka da yardarka da amincewarka. Mu yi amfani da ƙuri'o'inmu da katin zaɓenmu mu tabbata cewa duk wanda muka san ya saba mana alƙawari, ya cuce mu, ya ci amanan mu, ya yaudare mu, ya fifita kansa da iyalinsa da 'yan uwansa da abokansa bisa ga sauran mutane, ya ɓata mana dukiya, ya salauta mana dukiya, tunda ba mu da wani ƙarfi na ƙwatan mulki sai ƙuri'an nan, mu yi amfani da ƙuri'anmu mu ƙwace mulkin nan ya dawo a cikinmu. Duk wani abin da ya tara sai Allah ya lalata, sai ya koma talakawar was, ya ji yadda ake jin raɗaɗin talauci da yunwa da fatara, ya farka in bai da lafiya ko kuɗin Panadol bai da shi, sai ya je asibiti an tara wannan robar a nemo mashi taimako.
Allah shi kyauta. Masu kallonmu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Mahadi, kuma muna fata kiraye-kiraye ga 'yan Najeriya an ji kuma za a amfana da shi. A madadin abokan aiki, Salisu Umar nake cewa a tara lokaci na gaba domin kallon wani shiri na musamman. Assalamu alaikum.